Bakin ki ya furta ba kya so na, lalle zan iya barin ki. Ya sake zuba mata ido. Ta yi shiru, ta kasa furta komai, saboda ta sani tana son sa. Da tana kishin sa, amma yanzu duk ta daina. Ya ce, to yanzu shi Jafar ɗin da kike so me yasa baya zuwa? Sai ko ta ce, ina jin tsoron Baffa shi yasa. To ni saboda me yasa baki so na? A kin faɗa mana, an ce kina zuwa wajen Jafar, ke kina ganin burgewa ce? Ni ɗa namiji ne wanda na goge sosai, ba sai na faɗa ba, ba zan iya zama da macen da ta ce ba ta so na ba, ko da kuwa son zai kashe ni. Sai dai ina son jin ra'ayinki. Ta yi shiru. Can ta ce, ya din gaskiya ka ƙyale ni kawai, ka bani da kuncin da nake ciki. Sai ya miƙe tsaye ya ce, a duk sanda kike buƙatar shawara zan baki, duk da kin ce ba kya so na. Ta ce, ya din ni fa ban faɗa ba, amma ina neman alfarma ka goya mun baya. Sai ya juyo yana dubanta, kamar ya? Ta ce, ina ji idan na rasa Jafar zan iya mutuwa. Ya ce, to me zai hana ki sanar da Baffa? Ta ce, ba zai saurare ni ba, ina ji a jikina in har aka raba ni da Jafar ba ni da wani sauran farin ciki a cikin rayuwata. Ya yi murmushi saboda babu abin da Zuhura za ta yi ta ɓata masa rai, don shi kansa yana mamakin irin son da yake mata. Baya son ɓacin ranta, baya son kukanta, bai son duk wanda za ya ɓata mata. Zai iya sanya ta farin ciki ko da shi zai shiga ɓacin rai. Yana son farin cikinta fiye da nashi. Hakan yasa ya kasa saka ƙiyayyar Jafar a ransa. Ya sani yana son ta, ita kuma tana son Jafar. To zai taya ta son abin take so, ko don ya ganta cikin farin ciki. Shikenan Zuhura, na gane Jafar ya fi ni a gurinki. A'a ya din, ƙaunar da nake maka ta sha bamban da ta Jafar. Jinin da yake yawo a cikin jikina irinsa ne yake yawo a cikin naka. Ta yaya zan ƙi ka? Ashe zan iya ƙin kaina da kaina. Ni dai kawai ina jin Jafar a rayuwata. Ya kaɗa kai, ya ce, eh, na fahimce ki Zuhura, shikenan, Allah ya sanya alheri cikin soyayyarku. Ya juya, ya fice abinsa. Wayarta da ke yashi akan gado ta ɗauki ruri, ta sa hannu ta ɗauka. Babbar yayarsu ce Hajiya Umma. Ta ɗauka ta ce, Anti Umma, ya gida, ya su Walid? Ta ce, lafiya, gobe ki shirya na aiko Sufaya na ɗauke ki. Babban ɗanta ne, saboda ina son yin magana da ki. Ta ce, to, bakinta yana rawa domin Hajiya Umma ba dai faɗa ba. Hatta maza 'ya'yan gidan suna shakkata don ta ɗauki girmanta, ba ta son raini, shi yasa kowa yake shakkata. Misalin 10:15 sai ga Sufiyan, dama a shirye take ta fito. Tana ƙoƙarin fita ta ga Yayin ya fito shi ma cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai. Ya ce, a Mrs. Jafar, ina zuwa? Sai ta ji kunya duk ta kama ta. Zan je kiran da Anti Umma take mu. Ya ɗan ɓata fuska kaɗan. Ya ce, yau zan gabatar da saƙonki gurin Baffa. Ta ɗan kaɗa kai ta ce, na gode ya yadda, na san kana so na kuma kana ƙoƙarin faranta mun. Ina roƙon Allah ya faranta maka har ƙarshen rayuwarka. Ina roƙon Allah ya baka macen da take masifar son ka, ninkin son da kake mun. Ya ce, anya Zuhura kin yi adalci kuwa? Ni kaɗai fa na san yadda nake jinki a raina. A matsayina na namiji ina dakiya ne da jarunta. In irin haka ya samu mace a ce kuma an maka, ai sai ta zautu. Ta yi dariya, ta ce, to ya ni zan wuce sai na dawo. Ya ce, haka za ki wuce? Me za ki kai wa yara? Ta ce, ba komai. Sai zari kuɗi ya ce, ki je ki musu tsaraba ko? Ta ce, to na gode. Ta wuce zuwa mota suka fice, ta kalli Sufayan ta ce, mu je sharaɗa. Ya ce, na zan kai ki? Ta ce, gidan su Basira. Ya ce, to. Suna tafi suna hira, ta shiga gidan su Basira da sallama. Hajiya ta ce, a'a, sanda zuwa Zuhura, ke ce a gidan? Ta yi murmushi ta ce, Hajiya, ina mutuniyata? Ta ce, tana sitting room tana tare da baƙo.
Bari in je in same ta don sauri nake. Hajiya ta dube ta ta ce, gashi kuwa ni kaina ina son ganin ki. Ta ce, to Hajiya, ai gani. Ta ce, a'a, fara zuwa gurin Basiran don ta san kin zo ta sallame shi da wuri. Ta ce, to Hajiya. Ta juya ta nufi sitting room ɗin, ta yi sallama ta shiga. Ba ƙaramin mamaki Basira ta yi mana ganin Zuhura. Sanda zuwa, ta ce tana dariya. Ta harare ta ta ce, baki mamakin ganina ba? Ta ce, sosai ma kuwa. Ta ɗan juya ta ce, Alhaji Salis. Ya ce, na'am Hajiya Zuhura. Ta yi murmushi, ya ce, kin ɓuya. Ta ce, to an kammala karatu, babu inda muke fita. Ya ce, hakan yana da kyau. Ai yawo ga ya mace hatsari ne, a killace mace a gida ya fi. Ta ce, ke a hanya nake. Ta ce da Alhaji Salis, ka bani aronta minti 5, in banda kuma wa yake zance da safe, dan yanzu safiya ce. Basira ta ce, ka ji ta, ba gwanda mu ba da ke da yayanki fa, ba gida ɗaya kuke ba? To sai ranta ya ɗan ɓaci, ta juya ta fita tana dariya. Ta je ta samu Hajiyan Basira a falo. Hajiya ta dube ta ta ce, Zuhura, kin bani kunya, dama a ce baki da hankali, kin zaɓi ɗa namiji fiye da mahaifinki, ki sani ana sake namiji mahaifa fa. Hajiya ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, jikin Zuhura ya yi sanyi, ta ce, shikenan Hajiya, zan yi wa Baffa biyayya. Basira ta shigo tana dariya. Ina zuwa haka? Ta ce, gidan Anti Umma. Ta miƙe tsaye, zan wuce. Suka juya. Suna tsaye sauran gidansu Basira ta ce, shi kenan wayata ma ba za ki amsa ba ko? Basira ta ce, eh, ba za amshi wayarki ba saboda ba ki ɗaukar shawara. Sannan iyayenki suna zargina, matuƙar kina son faranta min har amincin mu ya ci gaba, to ya zama wajibi ki bi shawarar da na baki, saboda iyayenki ne kaɗai suke miki soyayyar da ba za ta yanke ba, amma soyayyar ɗa namiji tana yankewa a duk lokacin da ya samu wata, domin su Allah ya halatta musu auren mace fiye da ɗaya, kuma mu mata mun kasa gane halayyar ɗa namiji, domin shi namiji mutum ne mai zara, duk macen da take da abokiyar zama ta san haka. To saboda me zaki fifita soyayyarki akan mutumin da ba shi da tabbas? Ki sani iyayenki tun lokacin da suka tabbatar da cikinki za su soma wahala da ke har zuwa yanzu da kike neman bijire musu. Kuma ita ya mace iyayenta ba su daina yi mata ɗawainiya har sai ta mutu ko su sun mutu. Ki duba waɗanda za su yi miki haka, ya kamata ki musu butulci. Zuhura ta yi shiru tamkar ruwa ya cinye ta, idanunta ya kawo ƙwalla. Ta ce, na gode Basira, na san ke mai so na ce, don yau an yi min faɗan da ya dace, ina kuma godiya, ba zan taɓa mantawa da Hajiya ba, don ita ce ta zame min uwa ta gari a lokacin da idanuna suka rufe, kwakwalwata ta kasa fahimtar da ni, na gode. Ta juya ta fita, ta samu Safiyan ya cika, saura ƙiri zai fashe, tana shigowa ya figi motar kamar zai tashi sama. A fusace ta ce, don Allah malam ka rage gudu. Ya ce, wallahi da na san zaki daɗe haka tabbas ba zan kawo ki ba, saboda Hajiya fa Egypt za su tafi. Ta ce, to ai laifinka ne, da ka faɗa min da ba zan biya ba. Cikin minti 15 suka isa gidan, ta buɗe mota ta fito ta shiga ciki. Sai gabanta ya yanke ya faɗi ganin irin karɓar da Hajiya Ummu ta yi mata. Ta rusa na ƙasa ta gaishe da ita, ta ce, ai na yi zaton ba za ki zo ba. Ta yi shiru, ta miƙe, ta yi bedroom ɗinta, Zuhura ta bi ta a baya suka shiga. Ta ce, na aiko ne a kira min ki, sai daga ma tun da baki ji magana Baffa ba to magana wa za ki ji. Ina son in sanar miki da cewa in har kika zaɓi Jafar kika bar Din, to ki sani kaf babu mu babu ki, gaba ɗaya 'ya'yan gidan. Don da yawunsu nake magana. Zaɓi ya rage naki, domin mu dama mun san son da Baffa ya nuna miki ya fifita ki da kowa zai iya zama illa. Gashi kaf ‘ya'yansa babu wanda ya taɓa yi masa abin da ke kai. Ta yi murmushi, Zura, ina son ki janye ƙudurinki na ƙin auren Din, domin aurenki da Jafar ba komai ba ne face wahala. Don me na sama ya ci bare ya bawa na ƙasa, in kunne ya ji jiki ya tsira. Tashi ki bani waje.
Zuhura ta yunkura, sai kuma ta koma ta zauna, ta ce, dama ba kira na kika yi ki min faɗa ba, kin kira ki nuna min kin fi son Dini da ni saboda shi yana da kuɗi kuma uwarsa tana da rai ko? Na yi zaton da ni da shi duk ɗaya ne. Tana miƙewa ta wanke mata fuska da mari, ta ce, ashe Zuhura baki da mutunci, ki dubi idona ki faɗa min haka don baki da kunya, duk da kasancewa ta yaya ki ai na haife ki. Ta juya za ta tafi, ta ce, ki tsaya ya zo ya mayar da ke. Ta ce, ba shi kawai na hau tasi. Ta ce, ki gaida gida. Ta juya ta fita, zuciyarta na suya, anya kuwa ko ta auri yayin za a zauna lafiya? Ta yi tafiya mai nisa, tana tsaye mashin ya tsaya. Jafar ne a bayan mashin ɗin. Yana dare ya ce, daga ina ga rana, shiga rana bai dace da ke ba. Ta ce, kai zan tambaya. Ya ce, Usman na yi wa rakiya ta rauni. Suka gaisa da abokin nasa, ya ce, kina ganin in shigo yau? Ta ce, a zan sanar da kai duk ran da za ka zo. Ya ce, to amma kin san babu waya a hannuna, bari in baki lambar Usman. Ya ba ta lambar suka tafi. Ita ma ta samu mota. Tunda ta shiga gida ta samu doguwar kujera ta kwanta a falo tana tunani har kanta yana ciwo, har sai magariba ta tashi. Tana sallar isha'i ta ji yara na yi wa Baffa sanda zuwa. Ta gama addu'ar ta duka akan Allah ya ba ta Jafar don tana ganin shi kaɗai take so. Ta san ba za ta iya rayuwa ba in ba da shi ba, amma don ta zauna lafiya ta haƙura za ta yi wa Baffa biyayya, za ta yi wa ‘yan uwanta abin suke so, ita kuma shi kenan ta wargaza rayuwarta. Sai hawaye shar ya zubo mata, amma ta miƙe tana share su abin tausayi. Ta nufi ɗakin Baffa a hankali take taka mata takalar tamkan mara laka ta shiga falon. Yana zaune ya miƙe ƙafafunsa, ta yi sallama ta shigo. Hajiya ta bi ta da harara saboda gaba ɗaya Zuhura ta daina jin daɗin zaman gidan. Babu mai ce mata ce kanki sai dai in ita ta yi wa wani magana. Ta yi wa Baffa sanda zuwa, ta samu gefensa ta zauna. Ya dube ta, ya sani tsab Zuhura na tare da damuwa. A hankali ta ce, Baffa ina son magana da kai. Ya ce, to an jima kya dawo, zan ci abincin ɗan huta. Ta ce, to Baffa. Ta miƙe tsaye ta fice. Misalin ƙarfe 10:30 wayarta ta ɗauki ƙara, ta ɗauka ta yi sallama. Baffa ya ce ta zo. Ta miƙe, Samira ta ce, ina za ki? Ba kya ganin dare yayi? Ko me yasa mai gadi yake barin Jafar na shigowa gidan nan? Ita kan bata ce mata ƙala ba ta fice. Kai tsaye falon Baffa na ƙasa ta je don ya ce yana can. Ta yi sallama ya amsa mata, ta samu gefensa ta zauna ta yi shiru. Ya ce, kin ce kina son yin magana da ni kuma kin yi shiru. Ta ce, Baffa ina neman afuwar ka, ka yi haƙuri ka yafe min, na amshi mijin da ka zaɓa mun, na yi kuskure ka yafe mun. Ya ce, ra'ayinki ne ko ra'ayin ƙawarki Basira ko na ‘yan uwanki da suka juya miki baya? Ta ce, Baffa ka yi haƙuri don da farko na bijire maka akan son zuciyata, kuma da Basira ta tunasar da ni sai na ƙi ganewa, daga baya da hajiyanta ta fahimtar da ni sai na gane, ina son kuma in faranta maka in faranta wa ‘yan uwana, saboda haka na amince da yadda. To shi yadin ɗin zai amince Zuhura. Masu haro, bari mu kwana a nan a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina wanda Zara'u Babu ya kase ta wallafa a shirinmu na Rai Dangin Goro. Sai mun ji saƙonninku a kan lambobin waya 0 ta bakin ki furta bakiya sona lalle zan iya barinki. Ya sake zuba mata.